Rama mugunta ga mugu kashi na biyu. Yanda na ci alwashin sai na ga bayan wannan ƙawar nawa, ko ta fito daga gidan mijin nata ko kuma in auri saurayina, tunda dama ni ya fara sani ba ita ba. Ai kuwa na zo gida ina kuka, na sanarwa da yayata abin da yake faruwa a waya. Yayata ta ce ai dama ta faɗa min da cewa ƙawanan nan nawa kishi take yi, amma kuma na gagara ji, yanzu wa gari ta waya. Nake kuka nake ce mata don Allah ta taimaka min. Ba zan iya tunkarar mahaifiyana da wannan maganar ba, domin gaskiya mahaifiyana babu ruwanta da harkan shige-shigen irin malaman nan. Yayata ita ma dai bata ce min babu ruwanta da shige-shigen malamai, akan na ci gaba da addu'a, idan har shi ɗin mijina ne, Allah zai karkato hankalin shi gare ni. Sannan ma ai asiri ba zai dawwama cikin asiri ba, definitely zai dawo hayyacin shi. Sannan kuma idan shi ɗin Allah ya ƙaddara mijina ne, zai dawo gare ni. Ni dai jinta kawai nake yi, amma fa na riga da na ƙudiri aniyan cewa sai fa ya dawo gare ni. Sai na auri saurayina, ko kuma idan ban aure shi ba dukanmu mu yi biyu babu. Daga nan ne na fara bin sauran ƙawayenmu irin wanda dai na san suna shige-shigen nan. Ina bin su, mu tafi nan mu tafi can. Har Allah ya sa aka dace muka samu wani ya ce min zai min aikin yanda nake so. Ya ce min ina son su rabu ne ko kuma ina son yane ne. Na ce a'a, ba na son a fitar da ita daga gidan mijin. Sai dai kuwa ina son ya aure ni ne, sannan ita kuwa ta zauna da ita da babu a gidan duk ɗaya ne. Faɗa min kuɗin da zai min aiki, da yake dama ina da kuɗin da wancan saurayin nawa yake bani. Dama ba komai nake yi da shi ba, sai dai ka yi ta kashewa, ka yi wannan ka yi wannan, amma kuma gida kan ana min duk wani abun da ya kamata a yi wa ‘ya a gida, iyayena suna min da domin a ta kuɗin data da kuɗin kati mahaifina yana bani, duk da ba masu ƙarfi ba ne iyayena, civil servant ne su, amma suna iya ƙoƙarinsu a kaina. Ai kuwa wannan mutumin ya yi min aiki, aiki ya yi. Domin kuwa saurayina ya dawo gare ni yana bani haƙuri, sannan ya ce min wallahi bai san ya aka yi ya auri wannan ƙawan tawa ba. Na nuna mishi ba komai, da yake mutumin ya riga da ya ce min idan har ina son wannan abun nawa ya yi tasiri, na nuna mishi ba komai, sannan kuma ban da wulakanci, na tabbata na ja shi hannu bibbiyu. Ai kuwa da ya zo ban nuna mishi komai ba, na ce ba komai, Allah ya riga da ya ƙaddara matan shi ce. Ya nuna min yana son a yi auren mu. Iyayena da farko sun ƙi su yarda, domin su ma sun san da maganan aminiyata da ya aura. Amma kuwa da yake kun san maganan maza, haka mu aka gyara komai. Mahaifiyata ce kawai ta so ta kawo min cikas, ta ce da ni ana barin halas don kunya, tunda Allah ya riga da ya ƙaddara mijin aminiyana ne, kawai na haƙura na bar shi, na nemi wani ko kuma na jira Allah ya kawo min wani. Ai kuwa kallon mahaifiyana kawai nake, ban ce da ita komai ba, na ce to Allah ya zaɓa min mafi alkhairi. Ta ce da ni amin. Bata san ma da cewa ashe mahaifina zai zo ya amince a gyara komai tsakanin maza da maza ba. Sannan kuma gashi musulmi ne, he is entitled to four wives. Don haka aka bar maganan, iyaye maza suka gyara. Mahaifiyana dai bata so ba, amma haka ta sanya alkhairi. An sa bikinmu wata 2 kaɗai. Kar ku so ku ga yanda yake rawan ƙafa kaman ba shi da mata. Ita kuwa aminiyata ban san wane magulmacin ba ne ya je ya sanar da ita ga abin da yake faruwa. Na so yanda ta ɓoye min abun nan, haka ni ma zan yi mata shiru, sai dai ta ga an yi aure. Ban san ko mijinta ba ne ya sanar da ita. Ai kuwa ta dinga turo min da ashar a WhatsApp. Sannan ita da ‘yan uwanta suka dinga min tijara. Ni dai ban ce da su komai ba, domin mai maganin nan ya riga da ya gargaɗe ni akan kar in yi tashin hankali da kowa. Kawai tunda burina in aure shi shine in rama abin da ta min, kawai in maida hankali ga cikan burina. To tunda an riga da an min kashedi dama, duk wani haukan da suke yi ni kan na manna musu hauka. Idan abin ya ishe ni kuwa in tura ma wannan saurayi na ko ya je gida ya je ya yi mata tijara. Bikinmu ya zo, aka yi bikinmu, mun je gidan, an kai ni gidan, irin dai an yi bala'i a ranar da aka kai ni gidan da ‘yan uwana da ‘yan uwanta. Duk da yanda ‘yan uwana ba su so su kula ta ba, ‘yan uwanta da yake ‘yan hau ne suka dinga yin hauka iri-iri. ‘Yan uwana daga ƙarshe dai suka bani haƙuri suka tafi. Bayan tafiyansu, gida ɗaya ya haɗa mu, irin mu haɗu a falo ɗin nan, amma kuma a ciki kowa na da komai da komai shi, kawai dai falo babba ne zai haɗa mu. Tashin hankalin yau daban na gobe daban, sai mijinmu ya raba mana gida.
Bayan ya raba mana gida, na samu na koma gidan wannan mai maganin, na ce ina so a min abin da zan mallake miji. Mai maganin nan a gaskiya na gode mishi. Ya bani mallakan da zan mallake mijina da shi har 'yan uwan shi. Wannan ƙawan nawa yanzun nan wallahi wahala take sha a hannun mijin. Ni kuma bana ganin zan iya saduda saboda abin da ta aikata min, rama mugunta ga mugu ibada ne. Wannan yarinyar ta ci amana na. Wato ita da mahaifiyanta suka shiga suka fita suka raba ni da saurayina. Yanzu gashi na zo na aure shi, sannan ina bin dokan da mai maganin nan ya ce min. Kar in kuskura in wulaƙanta mijina idan ina son aikin nan ya ci gaba da tafiya. Yi mishi ladabi yanda ya kamata. Don haka ina nan ina ci gaba da mishi ladabi a gidana, ita kuwa da 'yan uwanta suna nan sun bazama suna neman yadda za su yi su fidda ni a gidan nan. Ni kuwa na riga da na kafu a gidan nan kenan, babu wanda ta isa ta fidda ni sai ikon Allah. Don haka duk wata wanda ta miki wani abu, ki yi ƙoƙari in kin ga ba za ki yafe ba, ki rama daidai gwargwadon abin da ta mata. Ni da ita muna nan muna fafatawa. Idan ba ta yi a hankali ba, da ba don ma ba na son zunubin ya yi min yawa ba, da fidda ita zan yi daga gidan mijin nawa. Sannan yanzu haka ina nan ɗauke da ciki wata 3. Ita kuwa shiru kake ji kamar an shuka dusa. Babu komai sai shiru ake ji. Tsakanin aurena da aurenta bai fi wata 4 zuwa 5 ba. Amma kuma gashi ni na shigo, alhamdulillah, duk da ba gori nake mata ba, amma dai kun san dai abin da ta mun bata kyauta ba. Don Allah Beauty Boss, ki taya ni posting wannan labarin saboda irin masu hali irin na ƙawana su san da cewa ba kowa bane ake mishi ya bari. Na gode. Yi alkhairi ko ku yi shiru. Shin kuna ganin rama mugunta ga mugu ibada ne, ko kuma ka bar ma Allah komai, Allah ya saka maka shine daidai? Ni dai a ganina da kin bar wa Allah komai, kila ma tun da Allah ya riga da ya kaddara mijinki ne, ba sai kin kauce hanya ba, zai dawo gare ki. Amma ki yi ƙoƙari ki daina bin malamai tunda dai kin riga da kin samu kin shiga daga ciki yanda kike so. Ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, sannan ku faɗa mana ra'ayinku akan wannan labarin a comment section. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya mun magana a DM ɗina na Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya ko kuma BeautyBoss280 a Instagram. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu. Ba labari na bane, labarin mutane ne wanda suke turowa, shi yasa kuke ji nake ce idan kina da labari ko kana da labari, ka turo domin in ba da labarinka ma al'umma. Don na san wasu suna min mummunan fahimta idan na yi posting labarina. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.